Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa rafi darajatul wadudi kashfil ummati Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Alhamdulillah wa shukran, alhamdulillah wa shukran, alhamdulillah wa shukran. Akwai fatawan da nake so in bada shi yau. Dalili, a duniya da in kana raye, kullum kana son ƙaruwa. In Allah ya baka kana son ƙaruwa, baka san ba ma kana son ƙaruwa. Hukuncin da Allah kuma ya yanke shi ne daidai. Yau akwai fatan da na yi alkawari zan yi, duk da ba ma cikin daɗin rai, amma zan yi shi saboda alkawari. Mai gida, alkawari, alkawari yana da ƙarfi. Duk ba wanda bai cika alkawari ba mutum ba ne, saboda komai nashi ba zai yi ba a rayuwar shi. Maci amana ba, komai nashi ba zai yi ba. Mu je zuwa. Kuma sai ka so ka taɓa ni. Kake duk da magana nake bana maganan ƙarfe. Nace abin da yasa bana maganan ƙarfe din, akwai mutanen kirki, akwai na banza. Akwai waɗansu maganin muka bada sadidan nan in ka yi zai yi. Wani ya san ƙarfe bai cin shi, sai dai ringa yin mugunta kawai wa mutane. Amma akwai yanda sirrin da zan bada shi yanzu. In ka yi shi zai yiwu da yardan Allah. Amma duk lokacin da ka yi zina ya ɓagare, ya karye. Kuma in ka sake yi ƙarfe ne zai kashe ka. Kaman ka yi zina a baya, ai kwana 40 ne Allah ya ce ba ruwan shi da kai, kwana 40 ai in ka yi zina. In ka sha giya kwana 40 Allah ya ce babu ruwan shi da kai, babu ruwan shi da kai. In ka san ka yi a kusa kusa ka bari shi kwana 40 ɗin ya cika. Ka gane? Sai ka ɗauka ka yi amfani da shi ka gani. Bai da wuya ma kwata-kwata. Bagga a duniya ba wanda ya kai China amfani da fatan jaki, sun san me yake ciki. Mai gida, zan baka fatan jaki da bisarin shi. Kar ma ka je waje mai nisa, kar ka je gun wani malami ko boka ya yi ma ƙarfi, maganin ƙarfe, ƙaryansa. Ka nema fatan jaki ko da ɗan kaɗan ne, da bisarin jaki, sai ka saka fatan a cikin bisarin. Kwana 7 ka cire fatan, ka ɗan shanya in ya kusan bushewa, sai ka rufe shi kamar yadda ake rufe laya. Ka yi mishi igiya. In kana so za ka sa a bakin wandonka, in kana so ka sa a wallet, in kana so za ka sa a jikinka. Mai gida, ka ajiye shi don Allah, yayi yawa. Idan ka yi ka gama ka ajiye shi don Allah, ka harbe shi ka gani. Bindigan ne ba za ta tashi ba ma. Ai sai bindiga ya tashi tukuna rasasi za ka ga ya bi nan ko ya bi nan. Billahi ba zai tashi ba. Ko kana so ko ba ka so, bindiga ba za ta tashi ba. Fatan jaki. Kar ka taɓo ni, in ka taɓo ni zan yi abin da naman jaki da bisarin shi, ka san me? Idan kana so ka tura mutum tsutsa a cikin shi, naman jaki za ka nemo. Ko jaki mushe ko mai rai, wannan babu ruwana, in ka yi niyya ka yi, in ba ka yi niyya ka bari. Da shi ake tura mutum tsutsa a cikin shi. Da wannan naman ne. Ɗaya. Ya za ka yi da naman? In ka ciro naman, busasshe ne ko ɗanye, ka yayyanka. Ba ka yayyanka ba? Ba za ka bari ya bushe ba, no. Za ka nema kifi, tarwaɗa, ka farka cikin tarwaɗa. Dama tarwaɗa babu namiji babu na mace. Ka farka cikin tarwaɗa ka cire hanjin. Hanjin ne za ka ajiye a kan naman jakin. Ba ka yi shi ba? Ka gama ba, sai ka nema man kaɗanya. Ka kira sunan wanda kake so ka yi mar jifa ɗin. Ka kira sunansa cikin man kaɗanya sau bakwai ka tofa. Sai ka shafa shi. Ka nemo barkono ƙanana ka daka ka ƙara shafa naman da shi. Ka nemo albasa ka daka ka sake shafa naman da shi. Ka nema mai kamar finjal ɗaya ko kofi ɗaya farin mai. Sai ka saka naman a rami, sai ka juye farin mai ɗin a kai. In ka juye ka gama, ai ka riga ka kira sunansa a cikin man kaɗanyan ka shafa ai ko. Yanzu ba za ka kira suna ba. Bukatanka za ka ƙara faɗa. Ɗazu ka kira sunan shi, yanzu bukatanka za ka sake faɗa, ka tofa a rami ka tafi. Minti 2 ya yi yawa mai gida. Zai rikice. Ka buge mutum yana tsaye yanzu yanzu haka ya ji bugun zuciya ko wani abu ya buge shi ya faɗi. Da haƙorin jaki ake yi, bai da wahala ko kaɗan. Yana tsaye ya faɗi. Ni ne na gaya fa mai gida ban da kyau. Za ka nemo tana ne na bakin ruwa. Ka ƙona tanan, ka ƙona haƙorin jaki.
Su biyu. Za ka nema kifiya irin na Fulanin nan. Allah ana so a hana ni in bada shi, amma zan bada shi. Kifiya na Fulani nan wanda ake ja a jefar ne. Za ka nema leda ne. Mu da muna yin shi da tip na keke. Wannan garin haƙorin jakin da wannan ɗin da ka ƙona, za ka saka takarda ne, sai ka sa takardan a jikin sandan kifiyan da za ka zo ka harba. Sai ka nemi roba ko lobari ka ɗaure shi da shi, ka ɗaure shi da shi, ka ɗaure shi da shi, ya ɗauru ba, ka saka a cikin kifiya. Sai ka kira sunan wanda kake so ka saukar mai masifa da bala'i, sai ka ja ka wurgar ka gani. Mai gida, kowace dare da yardan Ubangiji za ka ga, za ka ji ƙaran wani abu, jifa ne. Ba ni da kyau. Mai gida, idan na tashi ban da kyau, amma ina da haƙuri, za ka iya taka ni yanzu ka wuce. Ba kai ne damuwa na ba, ni na riga na manta da kai. Mai gida, idan mutum ya dake ka ya mutu, ko kuma in ka dake mutum, ko kuma in ka dake mutum yanzu yanzu mai shi ya ji ya suma. Ka san me yake? Ba sani ba ko? Zaki, ai yana da hannu wanda yake dukan abu da shi. Fatan tsakiyan hannun ne, iya shi ne kawai. Ba za ka sa laya ba, ba za ka sa wirdi ba, ba za ka yi, ba za ka faɗi wani abu ba. Fatan kawai ka nannaɗe a hannunka in kai ɗan dambe ne, iya fatan ni na bari. Idan bai yi ba ka kira ni a waya, duk abin da ka ga dama ka gaya mun. Da muna gyara masu dambe. Idan ka saka tafin hannunka sai a ɗaure hannunka ɗin da igiyan dambe ɗin. Kai ko kaɗan ne fa, ko kanka ka daka fa za ka faɗi fa. Ko kanka ka da hajijiya ne zai ɗauke ka za ka faɗi fa. Waɗansu suna jikawa sai su sa hannunsu a ciki, idan suka mare mutum ya yi ihu, ya ta jin zafi kamar zai mutu. Da shi ake yi. Mai gida, duniyan nan da kake gani, kar ka nuna ka fi kowa. Ba wanda ka fi. Abin da Allah ya baka ya baka, wancan ma abin da Allah ya bashi ya bashi. Na tafin hannun zaki, idan ka dake mutum da shi, yana faɗo ko da kaɗan ne, in ya wuce kusa da shi kawai zai suma. In mai shi ya suma, kar ku zuba mai ruwa, kuna zuba mai ruwa ba zai tashi ba. Ku bar shi minti 5, 6 zai tashi. Idan kana so yanzu in ka yi surutu ko ka yi ihu, kowa ya shiru a nan. Maƙogwaron zaki za ka nema. Ka ƙona shi ya zama toka sai ka haɗa da mai wannan zuma. Kowane dare ka sha kaɗan. Sati ɗaya ka bari. Ka gwada gidanka ma wani kai mai ihu ma faɗuwa zai yi. Tsaban tsinkewa, tsaban kwarjini. Mai gida, zuciyan zaki da shi muke yin mulki yanzu. Kana kujeranka, kana zaune a kujeranka. A kore ka a sa wani, da shi muke yi. Zuciyan zaki. Kuma bai da wahala ko kaɗan. A tafin takalmi muke yi. Mai gida, duka aikin malinta complete, aiki mai kyau ɗin bai da wuya. Aiki mara kyau ɗin ne za su kawo maka sai ka gaji ma ba za ka iya ƙarasarwa ba. Su yi ta yin ƙarya. Mai gida, ni Muhammad idan na yadda na yadda ne, in na ƙi na ƙi. Waɗansu sun ce ina fariya, ba fariya ba ne. Haka Allah ya yi ni kawai. Waɗansu sun ce ina da nuna kai, ba nuna kai ba ne, haka Allah ya yi ni don ban da hassada. Ba na mutum rufa-rufa. Waɗansu sun ce wai kuɗin aljani ne, aljani ne yake kawo mun kuɗi. Ina roƙon Allah, ina roƙon aljanu, don Allah idan ku ne kuke kawo mun kuɗi, ku daina kawo kuɗi. Ban da ruhanin da zai kawo mun kuɗi, saboda ilimin da yake kaina ya fi na ruhani. Ya fi. Kai da kanka ma ka sani. Ka taɓa zama da ruhani? Ruhani ya taɓa baka ba? To bai taɓa baka ba. To ni da na taɓa baka ɗin ka saurara abin da nake faɗa ka ji. Haka ake. Gelan zaki. In akwai 'yan iska yanzu ko kuma kana cikin ma'aikata dai waɗansu suna damun ka, ka share su, a kore su duka, a yi jam'i a kore su ko sun kai mutum 100, da shi ake yi. Kaɗawa ne kawai sau ɗaya. Da shi ake yi. In mutum ya dame ku, oganka ne ya dame ku, kuna so daga sama a jawo mishi masifa da bala'i, ƙashin zaki. Ai ƙashin zaki ba ƙuli. Na zo kan babba. Ka kiyaye ni musti.